Annabi ya ce wa sahabbansa suna zazzaune, ya ce gobe-goben nan, a gobe-goben nan zan danka tutar yaƙi a hannun wani mutum da yake son Allah, yake son manzan Allah, Allah da manzansa suke son shi. Saboda haka ka ji fa sifar wanda annabi zai danka wa tuta. Ya ce gobe in Allah ya kai mu gobe zan danka tuta a hannun wani mutum da yake son Allah, yake son manzan Allah, kuma Allah da manzansa suke son shi. Wannan shi ne ƙarshe duk fafutukar da ake kenan, ko ba ita bace? A ce kana son Allah da manzansa kuma Allah da manzansa suna son ka. In ka samu wannan ai ka gama, kuma me kake jira kuma? Ko yanzu ma a tafi. Kai yanzu da za a saukar da wani wahayi a ce kai ɗin nan an yarda kai masoyin Allah da manzansa ne, kuma Allah yana son ka, manzansa yana son ka, me za ka zauna ka yi? Za ka ci gaba da zama a biyu? Ai in mala'ika ne aka aiko maka shi, za ka ce kai shige mu tafi, shiga gaba mu tafi. Saboda kai ka samu lasisi, shikenan ka samu certificate, ka karɓi katinka. To annabi ya ce goben nan zan miƙa tuta a hannun wani mutum. Annabi ya masa shaida da kansa, annabi ne yake ba da shaida, ya ce mutumin nan yana son Allah, yana son manzan Allah, Allah da manzansa suna son shi. Duk wani wanda yake buɗe baki yau yana cewa yana son Allah, yana son manzan Allah, ai da awarsa ce ta baka. Zalika qauluhum bi afwahihim. Ko? Amma ya samu shaida daga Allah ko manzansa? Ba da shaida, sai dai kyakkyawan fata. A yi wa mutum kyakkyawan fata, a yi masa kyakkyawan fata, saboda an gan shi cewa a alamunsa, a zahirinsa yana bin sunnar annabi, yana kwatanta duk abin da yana kiyaye dokokin Allah, a ce eh wannan yana son Allah da manzansa. Duka mumini ana masa wannan fatan. Amma ba wanda za a iya yankewa kat a ce haka yake har gurin Allah, ba a sani ba, wanda ka sani ba ka san zuciya ba. Allah shi ya san abin da yake cikin zuciya, amma dai kana hukunci ne da zahiri. To shi wannan annabi ya riga ya ba da shaida a kansa. Saboda haka ya ce fa bata sahabatu yadukuna lailatahum ayyuhum yutaha. Sahabbai suka kwana suna tattaunawa, kowa jin yake ko shi za a ba, ko shi za a ba, don kowa zai so a ce shi aka ba tutar. Duk inda ma za a tura shi a tura shi. In ya ji ya karɓi tutar na ya gama samun certificate. Saboda haka kowa yana cewa ko ni ne, ko ni ne, kowa ya sa rai. Da haka gari na wayewa sai suka wato suka rankaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka zai suka ce, suka je suka suna jiran a kira su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina Ali? Ina Sayyidina Ali? Ali a lokacin yana Madina bai biyo su ba saboda yana ciwon ido. Sai aka ce da shi ai yana can yashtaki ainai, yana fama da ciwon ido. Nan da nan suka aika wa Sayyidina Ali, maza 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 ka zo, kai taka ta rufa. Ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama shi, ya yi masa addu'a, nan take idansa ya warke kamar bai taɓa ciwo ba. Annabi ya bashi tuta. Sayyidina Ali ya ce uqatiluhum hatta yakunu mithlana, in je ya Rasulullahi in yaƙe su sai sun zama kamar mu, wato sai sun musulunta. Annabi ya ce da shi unfuz ala rislika fa idza nazalta bi sahatihim fad'uhum ila al-islam thumma akhbirhum bima yajibu alaihim fihi. Manzo Allah ya ce tafi a hankali, abin ba garaje bane, ba gaggawa bane, ba a zuwa kawai a aukawa mutane da yaƙi a ce an zo a Su musulunta. A'a, Annabi ce tafi a hankali, idan ka sauka ƙasarsu, ka shiga garinsu, to ka kira su zuwa ga musulunci. Ka kira su zuwa ga musulunci shine ka kira su zuwa ga tauhidi, ka kirawo su zuwa ga tauhidi. Saboda haka shine farkon abin da za a kira shine shahadatu an la ilaha illallah. Sannan sai ya ce da su wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillahi fi. Sannan sai kuma ka karantar da su sauran abin da yake wajibi a kansu na haƙƙin Allah. Shahid a nan shine farkon abin da zai kira su da shi shine tauhidi. Don haka tauhidi shine farko, komai yana bin bayan tauhidi ne. Duk wani abin da za a karantar da kai, to a fara gaya maka tauhidi. Wanda yake gaya maka tauhidi, yake koya maka tauhidi, shine masoyinka, wanda zai ce da kai ga haƙoƙin Allah, ga kuma abin da Allah yake so daga wajenka, ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya kira shirka ce gare shi, yinsa shirka ce, yinsa rushe tauhidi ne. To wannan shi ne masoyinka, wanda duk zai gaya maka tauhidi, saboda shi yake gaya maka abin da sai da shi zaka tsira. Idan mutum yana da tauhidi ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, to wani ɗan aljanna ne, ko da ya aikata ba daidai ba, ko da ya saba wa Allah, matuƙar ya mutu akan tauhidi, to ko da ya yi ratsi ya tafi wuta, wutar ba tashi bace, za a dawo da shi aljanna, ita ce tashi. An kai shi wuta ne saboda a hora shi kan taurin kan da ya yi a nan da laifuffukansa, amma dai zai bar wa ‘'yan wuta wutarsu, zai da aljanna.